الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na al'usul thalathatu, za mu tashi darasi na 10. Yau muna 10 ga watan 10 2025, 18 ga watan 4 1447 hijira. Muna nan a shafi na 113, inda mala yake cewa wa man kazzaba bil ba'thi kafar. Wanda ya ƙaryata cewa ba za a yi tashin alƙiyama ba, to ya kafirta. Wanda ya ƙaryata cewa Allah ba zai iya tashin mutum bayan ya mutu ya dawo da shi yadda yake ba, wannan aƙida ce ta kafirai. Za'amal ladhina kafaru allan yub'athu. Kafirai sun raya. Kaga sai da Allah ya fara cewa kafirai ne, sannan ya ce kuma sun raya. Za'amal ladhina kafaru allan yub'athu. Kafirai sun raya cewa ba za a tashi ba. Ƙul, to ka faɗa musu, bale, tabbas, wa rabbi, na rantse da Allah, latub'athunna, latub'athunna, wallahi sai an tashe ku, thumma latunabba'unna, kuma wallahi sai an ba ku labari, bima amiltum, da duk abin da kuka aikata na sharri ko na alheri. Wa zalika, tashin ku, yasirun, mai sauƙi ne, alallahi, a gurin Allah. Ba wani abu mai wahala a gurin Allah ne ya tashi mutane bayan sun mutu. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Wai ya buga mana misali, ya ɗauko rididdigaggen ƙashi, yana ɓantare shi da hannu yana fashewa, sai ce wai wa zai tashi wannan ƙashin ya dawo da shi mai rai? Sai ce qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marratin. Kace wanda ya ƙagi abun babu shi, shi zai maido da shi. Ai ƙirƙira daga babu ita ce mai wahala, in ma akwai wahalar a bisa maimaitawa. To Allah ya ce ni na ƙirƙire shi daga babu, kuma zan sake maido da shi yadda yake. Aiza mitna wa kunna turaban wa idhaman uthuna khalqan jadida, yanzu a tashe mu mu dawo sabuwar halitta. Qul kunu hijaratan aw hadida. A ce to ga amsa, ku kasance hijaratan, dutse kenan ko, au hadidan, ko ku zama ƙarfe, au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko ku zama wata halitta da take muku girma a zuciyarku ba za ta tashi ba. Fa sayaquluna man yu'iduna, to wa zai dawo da mu? Qulil ladzi fatarakum awwala marra. Kace wanda ya kago ku a farko shi zai maido da ku. Wa sayungiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna mata huwa. Za su girgiza kai su ce to yaushe ne? Qul asa an yakuna qariba. Kace saura kiris, saura kiris. Da haka wanda bai yadda da tashin alkiyama ba, tare da cewa alkiyaman nan Allah ta'ala ya rantse, ya faɗa, ya nanata, Allahu la ilaha illahu la yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah wanda ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi, Lalle sai ya tattara ku zuwa ga ranar alkiyama wanda babu kokonto a cikinsa. Zaka za a yi tashin alkiyama. Shi yasa dan ma kada ya zama alkiyama an faɗe ta a wata sura ɗaya ko wata aya ɗaya ko wani guri ɗaya, ya zama wanda bai haddace ba ko wanda bai kai gurin ba bai san da tashin alkiyama ba, sai Allah ya baza bayanin alkiyama cikin Alkur'ani. Ko ina akwai bayanin alkiyama. Allah ta'ala ya faɗi suna yawmu yawmu yawmu, an ce har sau 370 da wani abu. Daga ci akwai yawmul qiyama. Allah ya kira ta yawmul qiyama, yace Allahu la ilaha illahu la yajma annakum ila yawmil qiyamati. Kaga ya bata wannan suna dan kakka manta ta, cewa sunanta ranar tashi. Sannan ya kira ta yawmul akhir, yace man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe. Ya kira ta kuma akhira, tilka darul akhiratu naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Wannan shine gidan ƙarshe wanda muke sanya shi ga waɗanda ba sa neman girman kai da kuma fasadi a ban ƙasa. Sannan Allah ya kira ta as-sa'a. As-sa'a, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Girgizar sa'a, girgizar alkiyama al'amari ne mai girman gaske. Sannan ya kira ta alqari'a, wa ma adraka mal qari'a, yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthus wa takunu al-jibalu kal ihnil manfush. Wannan rana ana kiranta rana mai ƙwanƙwasa, mai ƙwanƙwasa zuciya da firgici da ban tsoro. Sannan Allah ya kira ta sakha, mai kururuwa, mai ihu, mai ƙarar gaske. Yace fa iza ja'atu sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Sannan Allah ya kira ta al-ghashiya, mai lulluɓe zuciya da ban tsoro. Hal ataka hadithul ghashiya, wujuhun yawma izin khashi'a. Ya kira ta waqi'a, fa iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatun rafi'atun, tai sama da wani, tai ƙasa da wani. Allah ya kira ta alhaqa, wa ma adraka mal haqa. Wa ya sanar da kai mai firgitawa, mai alha tabbatacciya wacce babu shakka a cikinta. Ya kira ta yawmul fasl, wa ma adraka ma yawmul fasl, haza yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadhibun. Allah ya ce yau shine ranar rarrabewa da tantancewa da bambancewa da warewa, a ware tsakuwa daga tsaba. Ya kira ta yawmuddin, ranar karɓar sakamako. Haza wa qalu ya wailana haza yawmuddin, wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Sannan ya kira ta yawmul ba'th, ila yawmul ba'th, fa haza yawmul ba'th. Allah ya ce yau ne ranar tashi da zabura da miƙewa daga cikin kabari. Ya kira ta yawmul khuruj, ranar fitowa. Wa anzirhum yawmal hasarati yawma yasma'una sayhata bil haqq zalika yawmul khuruj. Allah ya ce ranar da suke jin tsawa da gaske, wannan ita ce ranar wato fitowa. Sannan ya kira ta yawmul hasra, ranar asara, ranar kaico. Wa anzirhum yawmal hasrati iz qudiya al-amru. Allah ta'ala ya ce a gargaɗe su ranar asara lokacin da aka zartar da al'amari. Ya kira ta yawmul khulud, udkhuluha bi salamin zalika yawmul khulud. Ya kira ta yawmul hisab. Aina kenan? Min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab, la yu'minu bi yawmil hisab. Bai yi imani da ranar da za a ba kowa sakamakonsa ba, ranar bincike ba. Ya kira ta yawmul jam, wa tunzira yawmal jam'i la raiba fi. Ya kira ta yawmul azifa, wa anzirhum yawmal azifati izil qulubu ladal hana azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa. Ya kira ta yawmut taghabun, zalika yawmut taghabun. Ya kira ta yawmut tanad, me ya qaumi inni akhafu alaikum yawmat tanad, ranar kira, kiranye. Yawmat talaq, litunzira yawmat talaq, ranar da kowa zai ga a haɗu, ranar haɗuwa kenan. Yawmul wa'id, wa nufikha fi sur zalika yawmul wa'id.
Ya kira ta at-tammatul kubra, babbar musifa. Fa idza ja'at at-tammatul kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. Yatazakkaru al-insanu ma sa'a. Komai kai sai ka tuna wallahi. Zaka imani da ranar lahira amincewa ne da yarda da karbuwa da gamsuwa 100% da dukkan abin da Allah ya ba da labari, da dukkan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ya ba da labari na abin da zai kasance a wannan rana mai girma, na tashi, na tattaruwa, na sakamako, na siraɗi, na sikeli, na mizani, na wuta, na aljanna, da dukkan alamomin da suke nuna ta kusa ko ta zo dab. Akwai al'alamatul kubra, akwai al'alamatul sugura, akwai manyan alamomi, akwai ƙananan alamomi. Daga cikinsu akwai imani da azabar kabari. Za a yi azaba a cikin kabari, za a yi tambaya a cikin kabari, za a ba da ni'ima a cikin kabari. Duk wannan suna nan. Sannan kuma in an tashi ranar, kamar yadda suna na abin nan littafin Alhakim da sanadi ingantacce, ranar alkiyama kafiri zai ga ta yi daidai da shekara 50,000 ta duniya. Musulmi kuma zai ga kamar daga tsakanin azahar ne zuwa la'asar. Rana ɗaya ce, amma wancan ga kallon da yake mata, kai ga kallon da kake mata. Kuma za ka ga a duniya gashi awanni ɗaya ne, awan da aka ba malami shi aka ba jahili, wanda aka ba mai mulki shi aka ba wanda ake mulka, wanda aka ba mai kuɗi shi aka ba mai neman kuɗin. Awannin nan ba sa ƙaruwa. Awa 24 minti 1400 ɗin nan da 40 kullum kowa yake cinyewa, ba wanda aka ƙara ba wanda aka ragewa. Wani ya amfani da nasa ya abin tsiya, wani ya amfani da nasa ya abin kirki. To amma akwai ranar da za ka ga in kana cin wata musifa ya ga rana ta ƙi faɗuwa. Ai sai ka ga yau har yanzu dare bai ba. Allah ayyuhal lailu dawilu alanjali. Kana ci wata musifa sai ka kayi baccin, kayi baccin, har yanzu gari bai waye ba. Wani kuma sai ya ce har gari ya waye. Gashi dare ɗaya ne, amma wani yana ganin sa da tsawo, wani yana ganin sa da gajarta, gwargwadon halin da yake ciki. Wanda yake cikin ni'ima shi zai ga abin cikin sauƙi, wanda kuma yake cikin azaba zai ga abin da nisa. Wa arsalallahu jami'ar rusuli, Allah ya aiko dukkanin manzanni, mubashirina wa munzirina, suna bishara ga mabiya za su shiga aljanna, suna gargaɗi ga masu saɓo in ba su daina ba za su tafi wuta. Aikin manzanni abu uku ne in ka tattare shi gaba ɗaya. Na ɗaya, su gaya mana waye Allah. Na biyu, su gaya mana abin da Allah yake so a yi da abin da yake so a bari. Na uku, su gaya mana sakamakon da za mu game da shi ranar alkiyama idan mun yi da kuma in ba mu ba. Cikin aikin manzanni. Duk kayan da zaka karanta na Alkur'ani kaf an takaita maka su a waɗannan abubuwan guda uku. In ka zagaya ka zagayo duka aikin da Allah ya sa manzanni su yi, na farko su gaya wa mutane waye Allah, don mutane ba san Allah ba. To su gaya wa mutane waye Allah. Na biyu, ku ɗin da Allah, mu ɗin da Allah ya halicce mu, me yake so mu yi, me yake so mu bari. Haka aikin manzanni su gaya maka Allah ya ce a yi kaza, Allah ya ce a bar kaza. Na uku, su gaya mana wanda fa yayi abin da aka sa shin nan zai shiga aljanna, wanda bai yi abin da aka sa shin nan ba zai tafi wuta. Sun gama aikinsu. Haka in ka san Allah, ka san abin da Allah yake so a yi, ka san abin da Allah yake so a bari, ka san sakamakon da Allah zai ba wanda ya yi da kuma sakamakon da zai ba wanda bai yi ba. Shine ar-risala wan nubuwa, ar-risala wan nubuwa wal ma'ad. Kaga malamai su dunkule shi abu uku, su ce ar-risala wan nubuwa, ko kuma su al-ilahiyat wan nubuwat wal ma'ad. Gaba ɗaya addini ana dunkule shi a cikin sanin Allah da sanin manzannin Allah da saƙon da suka zo da shi da kuma sanin makoma ranar alkiyama. Da haka suna yin dukkan jami'ar rusuli, dukkanin manzannin Allah, aikinsu kenan guda biyu, mubashirina wa munzirina. Su yi maka bushara, su yi maka gargaɗi. Da haka su masu bushara ne, masu gargaɗi. Wa dalilu qauluhu ta'ala, Rusulan mubashirina wa munzirina. Manzanni ne dukkaninsu da Allah ya faɗa guda 25 a cikin Alkur'ani. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsusum alayk. Akwai waɗanda baka labarin su, akwai waɗanda ban baka labarin su ba. Li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusuli, domin kada mutane su samu wata hujja da za su kafa wa Allah bayan aiko manzanni. Domin an je ranar alkiyama, idan manzo bai zo ba, ai ka samu hujja da zaka tsere. Yasa ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba zan wa kowa azaba ba sai na aika masa manzo. Shi yasa tambayi yan wuta, alam ya'atikum nadhirun? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Fa'tarafu bi dhanbihim. Allah ya ce sun amsa laifinsu. To lokacin da ya kamata ka amsa laifinka ka gyara a duniya ne ai. Amma an yanke maka hukunci kana cikin wuta kuma ka amsa laifinka, amsawa me zai maka? Rabbana amattana thnataini wa ahyaytana thnataini fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Allah ka mana rayuwa biyu, ka mana mutuwa biyu. Yanzu mun gane, mun amsa laifinmu. Shin akwai hanyar da za a fita daga wuta? Akwai wani abu da kake so a yi a cikin wuta yanzu in mun yi ka fitar da mu? Allah ya ce a duniya na so ku yi, ai kuka ƙi. Kuma ka shiga wuta, ina maganan ka sake wani abu? Allah ya tsare mu. Wa awwaluhum Nuhun alaihi salatu wassalam wa akhiruhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Farkon annab manzanni, an ce farkon annabawa sai ka ce annabi Adam. In an ce farkon manzanni sai ka ce annabi Nuh. Domin annabi Adam annabin Allah ne, amma shi ai ba aiko shi zuwa ga wato mutane, don ba mutanen ma shine mutanen, shine baban mutanen. Amma waɗanda suka fara kangarewa, suka fara sakin hanyar Allah, suka yi shirka, daga kan annabi Nuhu aka fara. Kuma shirkan nan ta fara ne fa daga bautan waliyai, daga bautan shehinnai ta fara. Domin waɗannan guda biyar ɗin nan da aka kawo, wallahi manyan malamai ne. La tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala su'a wala yagusa wa ya'uqa wa nasara. Waɗannan masu nan gumakan asalinsu waliyan Allah ne, asalinsu manyan malamai ne, asalinsu nagartattu ne, asalinsu salihai ne. Ana ji da su, ana amfanuwa da wa'azinsu da karantarwarsu. Da suka rasu aka yi kuka, aka yi baƙin cikin rasuwa da su. Sai wani ya ba da shawara, ya ce don kan mu manta da su, mu zana su a jikin garu, sai a dinga ganin surarsu ana tunawa da su. Sai zanen yake gogewa, sai ce mu ɗan sassaƙa su su zama na itace ko na dutse don a dinga ganin su ana tunawa da su. A lokacin ba a yi da niyyar ba, ba a yi da mummunan niyya ba, an yi ne da nufin tunawa. Sai aka sassaƙa aka aje. To sai waɗanda suka sassaƙan sai suka mutu, su ba su bauta musu ba. Sai suka zo a baya, sai suka mai da gurin gurin ibada, amma ba su suke bauta ba, Allah suke bauta, amma a gurin. Da suka wuce waɗannan da na baya suka wuce, suka ce a to waɗannan iyayenmu ba su sassaƙa su sun ajiye su ba sai dan sun san in za ka roƙi Allah za ka iya kamun ƙafa da su. In za su tashi sai su roƙi Allah, amma su ce saboda waɗannan gumakan. Da na gaba suka zo sai suka ce a to amma dai suna da matsayi a gurin Allah, haka ya kamata su ma a roƙe su. Falamma nusiyal ilmu ubidat. Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa hadisin Bukhari. Abdullahi dan Abbas ya ce abin ya ta tafiya a hankali a hankali, ilimi na ƙarewa, jahilci na ƙaruwa, ilimi na ƙarewa, jahilci na ƙaruwa, sai kawai aka fara bauta musu. Falamma nusiyal ilmu ubidat. Shikenan aka bauta ta. To kuma bautar sai ta zama ta yi jiki, an daɗe ana yi, an saba, an saba. Yaro an haife shi ya ga ana yi, tsoho ya tsufa yana yi, kaga zai wahala. Shi sa annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sai da ya shekara 1000. Kai jama'a, 1000! Kai yanzu mai wa'azi waƙa ce ka gaji, me kai ɗin me? Shekara 1000.
Kuma duk wata dabara da kashi na ta wa'azi sai da ya sa ta a ciki. Me ya ce ne? Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahar. To kai yanzu kana wa'azin dare? Yayi wa'azi da rana, yayi wa'azi da daddare. Sai me? Thumma inni da'awtuhum jahara. Sannan yayi irin wanda kake na fili. Ya jama'a, a taho a zo abota wa Allah shi kadai, a daina shirka. Yayi irin wannan. Sai me? Inni da'atu qaumi laylan wa nahara. Wa asrartu lahum israra. Sai wani mataki kai na huɗu, wa asrartu lahum israra. Sannan ne musu irin wanda kai da mutum kace zo zo mu koma gefe. Kamar ka wani baya zuwa wa'azin da ake a gaba da ku, amma sai bi gida gida, zo wani, haba kamar ka da girman ka. To me ya ce ne? Sai da ya gama gaya mana hanyoyin wa'azin sai ya ce mata to ga irin wa'azinsa, ga irin wa'azin. Fa qultu astaghfiru rabbakum. Ba fa ce musu yayi ya ku kafirai, ya ku mushrikai, ya ku yan bid'a, ya ku mutanen banza, duk bai faɗi wannan ba. Sai ya faɗi yadda ya wa'azin, yadda zaka gane hatta a wa'azin babu abin da za a guda. Fa qultu astaghfiru rabbakum, istaghfiru rabbakum shine wa'azin nasa. Istaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. Kaji fa irin wa'azin Annabi Nuhu. Kaga me da Allah wannan wa'azin ko baka karɓa ba ai ka gode. Ba wani zagi, ba fada, ba cin mutunci, ba wani batanci, ba wata kalma a nan da aka faɗa wacce zaka ce ta maka ciwo. Nemi gafara Allah, shi ya maka kaza, shi ya maka kaza, shi ya maka kaza, shi ya maka kaza, ya haska maka sama da fitilar rana, ya haska maka dare da wata, ya fitar da maka kaza, ya maka gonaki, ya maka ƙasa, ya maka kaza, ya maka kaza. Kuma in ka tuba ma zai maka kaza, zai maka kaza, zai maka kaza. Shi ya kage ka daga ƙasa, zai mai da kai ƙasa, zai fito da kai daga ƙasa. Yanzu wannan wa'azin ina maganan? Ba wata kalma da aka faɗa da wata za ta tada hankalin wani. Amma suka ce kai Nuhu in baka daina ba. Ya ci gaba ya shekara 1000, falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama. 1000 ba 50. Shekara 1000 ba 50. Ka fa ƙirga shekara 1000 a kara makalla. To idan mutanensa masu tsawon rai ne, kaga su ma sun yi wannan. In kuma su masu mutuwa ne a irin 100 ɗin nan 80 70, to kaga shikenan ya yi wa uba wa'azi, ya yi wa ɗa wa'azi, ya yi wa jika wa'azi, ya yi wa tattaɓa kunne wa'azi, ya yi wa wa'azi. An ce wajen ƙarni 10 yana wa'azi. Saboda haka idan ma mutum zai mutu sai ya ce to kai ɗana, ubana ya mun wasiya in guji tsohon nan. Kai ma ina maka wasiya ka guji tsohon nan. Shi ma zai mutu ya ce kai kakana yawa babana wasiya ya guji tsohon nan, kai ma ka guji tsohon nan. Sai fa da aka kai, sai da aka kai Allah ta'ala ce lan yumina min qaumika, ba wanda zai ƙara imani illa man qad amana, sai wanda dama can ya imani, amma ba ka ƙara samun mutum ɗaya ba. To kaga to dama sa ran da ba dan Allah ta'ala ya dakatar da Annabi Nuhu a nan ba, da wataƙila sai ya ta tafiya zamuna. Sai da Allah ya ce mato wa'azinka fa ba zai ƙara shiga ba. Iya waɗanda suka yi imanin nan fa ma amana ma'ahu illa qalil, hakan ma 'yan kaɗan aka samu suka yadda. Allah ya ce ba wanda zai ƙara imani. To shi yasa da Allah ya ce ba wanda zai ƙara imani, to sai ya addu'a, rabbi la tazar ala lardi min al kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara.
Shine ya roki Allah ya halaka su gaba ɗaya. Allah ya ce to za a halaka su, na yarda da addu'arka, amma ka kwashe kowa wanda ya imani. A cikin zuriyarka akwai mutum biyu, akwai ɗanka akwai matarka, su ma ba su ji wa'azi ba. Matar annabi da ɗan annabi ba su ji wa'azin annabi ba. Shi sa malam baka karanta Qur'ani sai hankalinka ya ta tashi. Wani gani yake kamar kawai in an wa'azi yau an ce sunna sunna yau duk sai a daina bid'a a dawo sunna yau. Wallahi mafarki kake. Ba abin da za a daina, ba za a daina sunna ba, za a daina bid'a ba. Haka za su tafi, ba za a daina kafirci ba, za a daina musulunci ba. Walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Kawai Allah ya maka arziki kana kan daidai, kawai ka gode wa Allah. Amma ba za ka je ka cusa wa mutum daidai da ƙarfi ba. Ba a cusa wa mutum daidai da ƙarfi. Ba kuma iya wa'azi ba ne. Duk iya wa'azinka baka kai annabawan Allah ba. Amma waɗanda ba su da rabo sun ji wa'azin ba su karɓa ba. Sannan wani yana da time ɗin da Allah ya sa masa. Sai ka shekara 20 kana gaya masa gaskiya kafin ya zo ya ce ya yarda. Annabi alaihi salatu wassalam akwai waɗanda ya wa'azi a farko amma ba su ce sun musulunta ba sai fatawa Makka. Bayan ya shekara 20 yana nanata musu, yana nanata musu, wasu ma sun yi faɗa da shi, wasu ma sun kashe sahabbansa, daga ba suka ce sun gane. Ce to ku zo a tafi. Yanzu Khalid bin Walid da Ikrimatu bin Abi Jahl da Abu Sufyan da Usman bin Talha, waɗannan huɗu suka jagoranci yaƙin Uhud. Duk wanda aka kashe sahabban nan guda 70, waɗannan ne na gaba wajen kashe su, su suka jagoranci a kashe su. Amma dukkaninsu sai da Allah ya azurta su suka zo musulunci. Khalid bin Walid ya zo ya ce na musulunta, ya ce zauna. Ikrimatu ya ce ya musulunta, ya ce zauna. Abu Sufyan ya ce ya musulunta, ya ce kai ma zo ka zauna. Wahshi wanda ya karɓi awarwaran gwal da zinare akan ya kashe Hamza za a yanta shi, shi ma ya musulunta, ya ce kai ma zauna. Kuma Allah addinin ba na Allah ba ne mala ai. Mutum yana kallon wanda ya kashe babansa, yana kallon wanda ya kashe wansa, amma ya rungume shi suna musulunci ya mai da su yan uwa. Wa dalilu ala anna awwalahum Nuhun qawluhu ta'ala inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Kaga sai ce wan nabiyina min ba'dihi, kenan qablahu ba aiko ba, sai min ba'dihi, bayan Nuhu. Mun maka wahayi kamar yadda muka wahayi zuwa ga annabi Nuhu da annabawa a bayansa. A bayan wa? A bayan annabi Nuhu. Da haka sai ya ce farkon annabawa annabi Adam, amma farkon manzanni shine annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Shi sa kaga ya annabi Nuhu baya ba da misali da wanda suka wuce. Din ka duba kisa alqur'ani ba zai ce in fa muku ba za a yi muku irin abin da aka ba su wane su wane su wane, saboda babu su wane. Amma sauran annabawa kan suna cewa ku yi imani kada Allah ya muku irin abin da ya wa Adawa ko Samudawa ko kaza ko kaza. Shi ko da yake babu wata al'umma da ta gabata, daga kansa aka fara shirka ta bauta wa mutane da mayar da su gumaka da neman buƙata a gurinsu da ɗaukar siffofin Allah a ba su, da kan annabi Nuhu wannan abin ya fara. Ba zai kare ba har alƙiyama ta tashi. Wasu lokutan mutanen kirki ne suke faɗa abin kirki, in sun wuce sai kuma a zo a kafa tsiya a bayansu kuma a jingina musu. Abin da ke kara wannan, in suna da almajiran da suka san gaskiya abin, ko kuma sun yi rubuce-rubuce da ya nuna sun barranta daga wannan abin, ta nan ne kawai za a iya kare su. Wa kullu ummatin ba'asa Allahu ilaiha rasulan min Nuhin ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya'muruhum bi ibadatillahi wahdahu. Dukkanin al'ummar da Allah ya aika wa manzo tun daga Nuhu alaihi salam har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to yana umartar su ne da su bautawa Allah shi kadai. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Kowane annabi haka yake faɗa. Ya ku bautawa Allah, ba ku da wanda ya cancanci ku yi masa bauta in ba shi ba. Kowane annabi haka yake faɗa. Wa yanhahum an ibadati tagut, kuma yana jan kunnansu da nisanta su daga bautar ɗagut. To me dalili? Wa dalilu qauluhu ta'ala, mala ya ce ba addini sai da dalili. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan An i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wa minhum man amana wa minhum man haqqa alayhi ad-dalala. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Allah ya ce mun aika manzo ga kowace al'umma. Kowace al'umma Allah ya aika mata manzo. Kenan babu al'umma da ba ta da annabi. Kowace al'umma da irin annabinta. Sai dai waɗanda Allah ya gaya mana kaɗan ne. Domin kaga hadisin Abu Zar annabawa 124,000 ne. Amma kaga ai ko 500 ba faɗa ba, ko 100 ma ba faɗa ba, ko 50 ma ba faɗi sunayensu Alƙur'ani ba. Wanda suka zo Alƙur'ani 25 wanda aka yi ittifaki akan annabtarsu. Sauran akwai saɓani, irin su a Zulƙarnaini, irin su Luqman, irin su Tubba, Tubba'in wa qaumu Tubba, irin su Khadiru, irin su wa huɗu mun kawo huɗu, sai waye, irin su Uzair, sai wanne? Kaga waɗannan guda biyar, waɗannan an yi saɓani annaba ne ko ba annaba ba ne. Ƙauli rajihi duk ba annaba ba ne. To sannan akwai kuma mata kamar Maryam, kamar mahaifiyar Annabi Musa, wa wahaina ila ummi Musa, ko da sauransu. Duka waɗannan ba annaba ba ne. Akwai waɗanda suka tafi akan cewa da Maryam da mahaifiyar Annabi Musa annabawa ne, amma ƙaulinsu biya shi da ƙarfi, ba a yarda da shi ba. Amma kana karatu tan zaka tarar da su sun tsaya cak, suna ta zuba ma hujja, sai dai ka ƙi yadda kawai ko ka ƙi gamsuwa. Waftaradallahu ala jami'il ibadil kufra bi tagut wal iman billah. Allah ya wajabta wa dukkanin bayi akan su kafirce ma tagut. Malam zai bayani me tagut. Wal iman billah, kuma ya wajabta wa kowa ya imani da Allah. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, at-tagutu, to me dagutun nan? Da ana ta faɗan sa Alqur'ani, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-tagut yukhrijunahum min an-nur ila at-tagut yu'minuna bil jibti wat-tagut. Ana ta faɗan sa Alqur'ani, to me dagut? Sai ce ma tajawaza bihil abdu haddahu. Duk abin da zai saka ƙetare iyaka sunansa dagut. Ma tajawaza bihil abdu haddahu. Duk abin da zai sa ka ƙetare iyaka to shine ɗagutu. Abin da zai sa ka ƙetare iyaka. Kenan wani ɗagutunsa zuciyarsa ita take sa shi ya ƙetare iyaka. Wani ɗagutunsa matarsa ita take sa shi ya ƙetare iyaka. Wani ɗagutunsa ɗansa shi yake sa shi ya ƙetare iyaka. Wani ɗagutunsa iliminsa, ilimin shi yake sa shi ya ƙetare iyaka. Ilimin ba na gaskiya ba ne, na ƙetare iyaka ne. Wani ɗagutunsa mulkinsa shi yake sa shi ya ƙetare iyaka. Wani ɗagutunsa kuɗinsa shi yake sa shi ya ƙetare iyaka. Wani ɗagutunsa shaiɗaninsa, wani son zuciyarsa. Afaman ittakhadha ilahahu hawahu. Kaga wani shi in an ce me Allah ka sai ya ce zuciyata. Ma'ana ita take halasta masa, ita take haramta masa. Dan ita yake so, dan ita yake ki. Da haka zuciyarsa ce abin bautarsa. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm. Ga karatu amma ya ɓace. Ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, sai ce min ma'budin, ko dai zama abin bauta. Kai wani sai ya zo ya ce abautawa ne. Kamar yanzu Kiristoci da Yahudu da suka bauta wa Isa, su kuma suka bauta wa Uzairu. Au matbu'in, ko wanda ake bi, kamar shugaba, wani ya mai da shugabansa abin bautarsa. Au mutsa'in, ko wanda ake masa biyayya, ko malaminka ne zai halasta maka abin da Allah ya haramta, ya haramta maka abin da Allah ya halasta ka bi, ya zama ɗagutinka. Kai ka san abin nan haram ne, sai malam ya ce maka ba komai, a iya yi. Ko ka san abin nan halal ne, malam ya ce maka ba a yi. Kuma ka san abu ne da aka yi ijma'i akan halascinsa ko aka yi ijma'i akan haramcinsa. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin. To amma wa bainahuma umurun Mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Kenan la ya'lamuhunna kathirun minan nas, ya'lamuhunna qalilun minan nas. Tunda kowa bai sani ba, to akwai waɗanda suka ɗan sani. To waɗanda suka ɗan sanin nan, a nan ake tsiya wajen riskar da abin. A ina za a riskar da mushtabihat? Ga halal yafi kama ko ga haramun yafi kama? To a nan ne son zuciya ko take zuciya zai shigo. Waɗawagitu kathiratun. Mala ya ce kaga shi ɗagutu fa yana da yawa. Ru'usuhum khamsatun, amma manya-manyan shugabannin, head head ɗin, to guda 10 ne, guda biyar ne. Iblisu la'anahullah, Iblisu la'anannan Allah, la'anahullah, wa qala la'attakhizanna min ibadika nasiban mafaruda. Iblisu malami ne fa, babban malami ne, hamshakin malami ne, amma abin da ya halaka Iblisu abu huɗu ne. Malam Ibnu Qayyim ya ce ko kai yanzu wallahi ka bari waɗannan sifofin huɗu suka shige ka, sai ka zama Iblis. Na farko, girman kai. Girman kai shi ya halaka Iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafir. Me girman kai? Kin karɓar gaskiya da wulaƙanta na ƙasa da kai. Batsarul haq wa gamɗin nas. Ga gaskiya kana kallo, amma gaskiyar ta zo maka daga maƙiyinka, ko kuma gaskiyar ta zo maka daga na ƙasa da kai, ko ta zo maka daga ɗalibinka kai malami. Allah sai ya haska wa ɗalibinka wata matsala da zai fi ka fahimtar ta, sai ce akara makalla, matsalar nan ba daidai ba ne. Kaiwa kana ba yaushe kai karatu? Kara makalla ya faɗa aji, in an ja ka ce gaskiya haka ne, Allah ma albarka. Ko kana sama na ƙasa ya gama, ko kuma a fannin da ka ƙware sai ka ga ka samu tuntuɓe a wata matsala, sai wani da bai ƙware a fannin ba sai ya gaya maka wani, kace kai ni ɗin nan fa digiri na uku a wannan fannin, kai digiri nawa kake da shi? Shi digirin yake kallo ba matsalar ba. Kaga halaka ta zo. Kibir, Allah ka raba mu da kibir. Wa gamɗin nas, da ɗaukan kowa ba komai ba, kai ta wulaƙanta jama'a, kana tozarta jama'a, kana ƙasƙanta jama'a. Wannan abu mu kiyaye shi, Allah ya raba mu da shi. Na biyu, alkazib, ƙarya. Ƙarya, kaga ƙaryan nan, shi yasa muna yara iyayenmu suke ce mana mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya zagin Allah, ƙarya fure take ba ta yaya, mai ruwa mai ƙarya a cikin ruwa ma gumi yake, ko a ruwa gumi yake. A ce ma a tsina uwa mai ƙarya, ramin ƙarya ƙwararre ne. Haka muke sai ce a tsina uwan mai ƙarya, ko a ce uwan mai ƙarya ma ta yi kaɗan. Kai an yi ma lokacin da saboda ƙyamar ƙarya da ake, wallahi an kai ƙarya sai a kwance da kai, sai haka a ce zo mu kwance. Mun sha kwancewa da abokanmu wallahi, kuma an shirya a ce zo mu ɗaura. Ita abota kwancewa ce da ɗorawa. Ko ba ku kwancewa da ɗorawa ba? Ce kai haka za mu yi ta zo mu kwance, sai a haka da hannu sai an kwance, kowa ya kama gabansa. To ƙarya matsala ce babba. To me yasa ina shaidan ya ƙarya? Ya ce ma na hakuma rabbukuma an hazihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Hadda rantsuwa ya ce kun ga dalilin da yasa Allah hana ku cin bishiyar nan, mugunta ya muku. Idan kun ci bishiyar nan za ku dawwama, kuma kun ci bishiyar nan ba za ku fita daga aljanna ba. Hal adulku ala shajaratul khuldi. Ka ji wai sunanta, ba fa sunanta kenan ba. Shi yasa an za a abun banza sai a canza masa suna. Bishiyar da Allah haɗa ci sai ta koma kuma shajaratul khuldi. Shaiɗan ya sa mata suna shajaratul khuldi, kuma ya ce wa mulkin la yabla. Ku zo ga bishiyar da take dawwamar da mutum, sannan kuma da mulkin da baya karewa. Haka ya gaya annabi Adam da matarsa. To kai ko kai waye yake son mulkin sa ya kare? Waye yake son shi ya kare? Ba mai son abin hannunsa ya kare, ba mai son Wa qasamahuma inni lakuma lamina nas fadallahuma bi gurur. Falamma zaqa ash-shajarata badallahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhim min waraqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajarati wa qul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Kai, ban hana ku cin waccan bishiyar ba, na ce muku shaidan makiyinku ne. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah, mun gane kuranmu, mun tuba, in baka yafe mana ba mun yi asara. Allah ya ce to na yafe muku. Na uku, hassada. Hassada takan yi wa mutum illa. Hassada shine kala huɗu ce. Duk wacce kake da ita, in kana da uku ka halaka, ɗaya ce kaɗai ake sassauta ma. Hassada farko shine fatan gushewar ni'imar da Allah ya wa wani ya rasa, kai ka rasa. Wace irin ni'ima ce? Ni'imar ilimi ce, ni'imar kuɗi ce, ni'imar ɗaukaka ce, ni'imar daraja ce, ni'imar fasaha ce, ni'imar duk wata ni'ima. Kai, wani ma ni'imar gyaruwa ce, baya so wani ya gyaru, ya ce ya gyaru fa. Yi wallahi zai daina shashaye. Me yasa ya daina? Ai ya ci gaba da lalacewarsa. Ni'imar shari'a ma wani in ka shirya ma haushi yake ji, dan me ka shiryu? Irin hasada Yahudu kenan ko? Hasada min inda anfusihim waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Su fatan su ku zama kafirai. Ma yawaddu allazina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Su ba sa son a saukar da wahayi, ba sa son a shiryu. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Hasada ta biyu, ka dinga gurin a ƙwace abin a baka. Yana da wani mukami ko ta kujera ko wani matsayi ko wani kaza, ka ce Allah ka kawo ta musifa a ƙwace daga hannunsa ni a bani. Nan ba so kake shi ya rasa amma kai ka samu. Shi ko na farko so kake ya rasa kai ma ka rasa. Ai bi babu. Na uku, yana cikin musifa ka dinga fatan kada Allah ya kawo dalilin fitarsa. An ce ma bai da lafiya ka ce to Allah ya ƙara. An ce ma ya hatsari ka ce Allah ya ƙara. Akwai masu Allah ya ƙara. Duk musifa da ta same ka su ce Allah ya ƙara. Shi da ya ji ka a musifa ya ji daɗi, kuma da ya ji an yi solving ɗin matsalar sai ya ji babu daɗi. Ai ya faɗa rigima, za ka yana gaban hukuma ce yau yau masha Allah. Za ka sha an warware ma an gano ba shi da laifi. Ai yayi hatsari, yayi hatsari amma ya fita lafiya. Ba shi da lafiya. A wani asibiti yake kwance? Ce ai an ma sallame shi. Shi musifa yake so ta fada maka kuma ta zauna. In ta fada din kar ta tafi. In ta tafi shi an cuce shi saboda ka warke. Ka yi asara, ce ya yi asara da yawa. Ce ai da ɗan yawa amma dai Allah ya mayan masa. Ya yi aure amma sun rabu. Kai, wato sun rabu. To wannan shi muguntarsa sharri yake so ya zauna maka. To waɗannan gaba ɗaya ukun ba a samun su ma daga muminin gaske. Siffa ce ta kafirai. Dabba ilaikun da'ul umami qablakum. Ciwon da ya halakar da wanda suka gabace ku kuma ya rarrafo cikin ku. To hasadar da ba a ganin ta da illa shine la hasada illa fi sinatayn. Kaga mutum da ilimi yana aiki da shi, yana yaɗa shi, ko mutum da kuɗi yana aikin alheri da shi, kace Allah ka bani kuɗi irin nasa ne aikin alheri irin nasa. Allah ka bani ilimi irin nasa, ni ma ne wa musulunci hidima irin ya tasa. Wannan kaga baka ce a ƙwace nasa ba, baka ce nasa itaho ba, baka ce a baka nasa ba, baka ji haushin an bashi ba, amma kana gurin ina ma kai ma a baka irin wannan. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la hasada illa fi sinatayn. Wannan hasadar ba a kama mutum da ita, sunanta ghibta. Malamai sun canza mata suna, ka a kira ta hasada, a kira ta ghibta. Wato guri ne da fata ka zama mutum. To na ƙarshe, alhirsu. Hirs, kwaɗayi. Bahaushe mai yawa kwaɗayi take, wasan taken da Bahaushe ya kwaɗayi guda huɗu. Na farko, kwaɗayi mabuɗin wahala. Mana duk wata wahala da za ka sha a duniya, to mabuɗinta shine kwaɗayi. Sai na biyu, inda kwaɗayi da wulaƙanci. Ma'ana in ba kwaɗayi ba wulaƙanci. Na uku, ƙuda wajen kwaɗayi. Ƙuda wajen kwaɗayi akan mutu.
Ai kaga kuda da ya ga zuma sai je ya fada wajen kwaɗayi, sai kaga ta riƙe makafa ya kasa tashi, tunda dama tana da danko. Sai ka zo ka tarar da matattun kudaje dubunnai akan abu mai danko saboda kwaɗayi ya kai su. Mai kwaɗayi shi ya san gidan mai. To kaga ba ka da kwaɗayi ma, wa ka san wa yake da rowa? Akwai hikima fa ko? Wanda ba shi da kwaɗayi amma ba zai gane waye mai rowa ba. Amma ka yana ka wallahi wani ya fiye rowa, to ya je roƙo. Kowa ya hau mota kwaɗayi. Sai wanne? Mun samo biyar ko ya ƙare? Ma'ana wannan yana nuna mana cewa kwaɗayi ba abu ne mai kyau ba, tunda har a cikin karin maganarmu da adabinmu na Hausa ana tir da kwaɗayi. To kaga she kwaɗayi ai shine shedan yayi. Kwaɗayinsa shine da yake cewa ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Na fi shi. Kaga yayi kwaɗayin me? Ya samu matsayi irin na Annabi Adam. Yayi kwaɗayi ya samu kujera irin ta Annabi Adam, da bai samu ba sai abin ya koma girman kai, sai ya koma hassada, sai ya koma kwaɗayi, ya koma ƙarya. Duk kwaɗayi ne ya buɗe wannan. Sa suka ce wato alhirsu min ɗulil amal, wa ɗulul amali min hubbid duniya, wa hubbid duniya min alhis, wal hirsu miftahu kulli sharri. Wai tsawaita guri daga san duniya ne. Ka ji kana da guri sai komai ka kai shi ƙarshe. Waɗannan shi ne siffofin shaiɗan guda huɗu: hirsu, kazibu, hasidu da kuma kibir. Allah ya tsare mu. والدليل قوله تعالى وابترى الطواغيت كثيرة الخمسة إبليس لعنه الله ومن عبد وهو راضي. Wanda aka bauta masa ya yarda kenan. Annabi Isa ya fita, Uzairu ya fita, saboda waɗannan sun gaya wa duniya su ba abun bauta ba ne ko? Shi sa ya ce wa man ubida wa huwa radi. Duk wanda ya san ana bauta masa ko za a bauta masa, ya yadda a bauta masa kuma ya goyi bayan a bauta masa, yana sane ya san za a yi, to wannan shi ma ya faɗa ciki. Wa man da an nasa ila ibadati nafsi, da wanda ya ce jama'a ku zo ku bauta min. Ana yin haka? Wani ya ce a zo a bauta masa, kuma ana zuwa a bauta masa aiko. Ga su nan da yawa waɗanda suke kira mutane zuwa ga bauta musu. Wa man idda'a shay'an min ilmil gaibi, da wanda ya da'awar yana da ilimin gaibi, a zo gurinsa zai ba da labarin abin da ya wuce da abin da zai zo da abin da ake yi da abin da ake so. Wani sai ya ce maka to kai ɗan kasuwa ne, amma ni na hango maka asara nan da shekara 10, don haka amma za a iya tare wannan asarar, za a iya kau da ita ta hanyar yanke-yanke da soye-soye da dafa-dafa da gashe-gashe. Za ka kawo shanu guda 10 kowace shekara sa ɗaya. Insha Allah inda an yi balangu, an yi tsire, an share gadada, wannan musifa za ta kawo. Wani kuma mai mulki ya ce maka na hango faɗuwa, na hango faɗuwa ko na hango ci, amma fa cin nan ba zai yi ba sai an haɗa da kaza da kaza, sai ga maka wasu mahaɗi mai wahala wanda zai ja kaya. Ko ce ya hango faɗuwa amma za a iya hana faɗuwar, amma fa sai an ja kaya. Ko ce ya hango nasara amma nasarar tana buƙatar a yi aiki kafin a kai gare ta. To dama ai biyu ne, ko nasara ko faɗuwa. Ko ma bai hango su ba dama dole ɗaya zai faru. Ya zo ya ce wa mace na hango miji mai arziki da 'ya'ya masu wadata, hajji kanki na hango abin da zai zama, amma a je min kaza. Kaga hange-hangen nan yanzu ina jin wani kilif da bamaguje, ina jin ɗayan bamaguje ne, ɗayan kuma ɗan damfara ne. Wai sai kira shi a matsayin wai shi aljani ne. Za ka je maka, ce da ba su wasu kuma miliyoyin saifa daga ji ɗan Nijar ne, za a ba shi wani miliyoyin saifa, amma ana so ya siyo alƙur'ani ya kawo. Sai ce shi ba ai ba ma ya sallah shi. Haka ake, mutum kawai sai ya riƙe waya sai ya kira ka ya ce wai shi aljani ne. Kenan sai ya fara Gaya maka wasu laƙuna. In ya same ka, kai ma kuma gaula ne, sai ya samu sai ya wanki gara kawai ya tafiyarsa, ba abin da ya shafe shi. Wa man hakama bi ghairi ma anzalallah, da wanda yake hukunci da abin da ba haka Allah ya saukar ba, tare da cewa wannan hukuncin da yake daidai yake da na Allah ko ya fi na Allah. Amma in yana jin bai kai na Allah ba, kuma yana hukunci da shi bisa son zuciya, ya san na Allah ya fi, to wannan mai aikata mugun laifi ne, kaba'ira. Wanda kuma ya hukunci bi gairi ma anzalallahu ta hanyar ijtihadi, idza hakama al-hakim fa asaba falahu ajran wa in akhta'a falahu ajrun wahid. Idan mutum yayi ƙoƙarin ya gano hukuncin Allah kan wata mas'ala sai ya dace da hukuncin Allah, yana da lada biyu. Neman hukuncin Allah bai dace da shi ba sai ya kuskure, za a ba shi lada ɗaya. Amma ga na Allah, ka aje na Allah ka ɗauna wani, wannan shine hatsari. Ka tabbatar wannan na Allah ne, ka tabbatar wannan ba na Allah ba ne, wanne zaka ɗauka? Na Allah. To in ka ɗauki wanda ba na Allah ba, ka faɗa hatsari. Wa dalilu qawluhu ta'ala: la ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Babu tilasci bisa shiga addini, shine ikra din. Akraha yukrihu ikra, akrahu yukrihu ikra, ma'ana shigar da mutum a ce tilas sai ka shiga musulunci, ba a wannan. Kamar yadda ba a tilas a fita. Akwai tilas a shiga? To kaga ba wanda zai mana tilas mu fita. Yanzu ka kula, kafiran duniya da suka gane ba za mu fita ba, sai suka fito dabarun da za su raunata imaninmu mu dinga fita da kanmu. Sun fito da dabarun da za su raunata imaninmu har mu wayi gari muna fita da kanmu. Yasa za ka ga target ɗinsu abu biyar ne. Na farko, Allah. Ana ta rubuce-rubuce, ana ta zuba dalilai da hujjoji na hankali da za a gamsar da mutane cewa Allah ma fa babu shi. Suna nan atheist ko su ne atheist ko atheist, suna nan suna cewa ba Allah. Rubuce-rubuce yawa, an fara samun matasanmu da suka kafa ƙungiya ta 'yan ba Allah. Ai kuna ganin su a social media. To kaji ƙungiya ɗaya, to ita ma tana nan ana ta kashe mata biliyoyin kuɗi, ana ta goya mata baya, ana tallanta ne a sirrance, saboda shi abin yana da wahala mutum ya zo ya ce ba Allah. Don wanda Kano shi zai ce wa Allah. To kafin a cire wa ɗan adam Allah, ya yadda ba Allah kwata-kwata zai wahala. To shi yasa ƙungiyar kaɗan-kaɗan take tafiya, ba ta sauri. Kaɗan-kaɗan take bi, amma ta fi son jahilan da ba sa zuwa majalisi na karatu. Na biyu, ƙungiyar 'yan faɗa da Alƙur'ani. Ba magana faɗa da hadisi ba tukunna, shi ƙur'anin tukunna. Yana nan an kafa ƙungiya mustashriqun, waɗanda su markaz ne aka yi, aka tara biliyoyin kuɗi. Akwai littattafansu da suka buga masu hatsarin gaske, ba su fara shigowa ba tukunna. Yanzu wacce ake ƙarfafawa mai faɗa da hadisi, sai an gama rushe hadisin kuma sai a shigo da mai faɗa da ƙur'anin kuma. Hujjojin da aka ba aka rushe hadisin, to su za a ba a rushe ƙur'anin. Ko muna da rai ko ba mu da rai, ku riƙe wannan. Akwai ƙungiyar da ake ta sponsoring ɗinta ta zo ta soki Alƙur'ani, kuma sun karanta ƙur'anin duka ayoyinsa 6,036, sun bi dukkan abubuwan da suka auna da hankali a cikin Alƙur'ani, kamar yadda ake auna hadisi da hankali a ce a wurgar da wannan hadisin, to shi ma ƙur'anin haka suka yi masa. Suna nan da rubuce-rubuce masu hatsari. Akwai wani ɗaya da na taɓa gani, wallahi na karanta shafi 2 sai da na yi kwana 3 ban yi bacci ba. Shafi 2 kacal, shafi 600 ne da wani abu, amma shafi 2 farko da na karanta sai na kwana 3 ban yi bacci ba. Kawai rufe ido na nake yana buɗewa. Sai da na ta shan magani, na ta addu'a, saboda shubuhohin da na gani. Na ga yanzu wannan shubuhohi idan aka cuso su cikin al'umma, waɗanda ba su da ƙarfin imani, ba su da ƙarfin ilimi, ba su da ƙarfin larabci, aka jefa waɗannan cikin al'umma, ba ƙaramin hatsari ba ne. Shi sa ko ɗaya ba zan gaya muku ba, don ka jefa mutum ita, kai kanka sai ka nemi magani ka bashi. Ko ɗaya ba zan jefa muku, ko ɗaya ba zan gaya, ko misali ba zan baku ba, wallahi kuwa. Dan ni ma sai da ya ta addu'a. Shi sa aka ce kakka karanta wani abun ma sai ya dame ka.
Suna nan mustashriqun sunansu, kuma hafizan Alƙur'ani ne, alrammomi ne, gangaren ne, amma kafirai ne. Wallahi kuwa suna nan markaz gare su. Akwai wani zama da aka taɓa yi a duniya akan yadda za a tunkari wannan abin in ya fara shigowa, saboda sun yi ɗaiɗaikun, sun ɗauki wasu ɗaiɗaikun malamai a Masar waɗanda suka yadda da wannan aƙidar, su ma suka zo suka fara cewa lalle akwai abin da ya kamata a ciccire a cikin Alƙur'ani. Na uku, waɗanda su kuma aka yi training ɗinsu akan yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yunƙurin cire ƙimarsa da darajarsa da girmansa a cikin zukatan musulmi. Suna nan su ma sun yi rubuce-rubuce, sun bi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga aiko shi har zuwa wafatinsa. Nazarin da suke da karatun da suke ko rabinsa ba ma yi, saboda su karatunsu na mugunta ne. Sun tara shubuhohi, sun bi lungu-lungu, sun bi lungu-lungu na hadisai da lungu-lungu na tarihi, sun tattara abubuwa, suna nan suna jiran lokaci, saboda abin sai an yi shimfiɗa mataki-mataki. Ai kamar wani ɗan ƙur'aniyun ne za su yi muƙabala da wani ɗan ɗariƙa, sai aka zo aka zauna, sai ya ce kama ƙala maulana. Ya ce kai maulanka, kai mu hadisi babu mu yarda da shi ba, kana maulanka. Ka koma Izala ta yi masu kirinin, ta fara cire maka maulan naka tukunna. In Izala ta cire maka maulanka, ta ɗora ka hadisi, ni ko sai cire ka hadisin ɗora ka Alƙur'ani. Tab, maulanka ana ba a da hadisi ba, kana kama ƙala maulanka. To irin wannan ne, kaga idan misali da ɗan sauran imaninka tare, ai ba za a bu ba. Shi yasa wannan shimfiɗa da ake ta yi, abin da suke hari kenan. Shi yasa dole mu ta rubuce-rubuce, mu ta karantar da mutane darajar manzan Allah da matsayin manzan Allah da girman manzan Allah da ƙimar manzan Allah. Mu karanta, mu karantar da 'ya'yanmu, mu dasa shi a makarantunmu, mu zakata a zakatan matanmu, matsayin manzan Allah ya zauna yadda in sun zo da kowace irin shubaha ba za ta samu ƙofar shiga ba. To wannan shine abu na uku. Abu na huɗu shine sahabbai. Saboda sun fahimci silanmu da Ƙur'ani da hadisi da annabi, silar sahabbai ne. Dukkanmu nan ba wanda ya ga annabi, ba wanda ya ji annabi, sai sahabbai suka ga annabi suka ji annabi. Kenan dukkan ayoyin Alƙur'ani ta kan sahabbai suka biyo, dukkan hadisan manzo Allah ta kan sahabbai suka biyo. Idan ka rushe sahabbai, to ka rushe dukkan ruwayoyin Alƙur'ani, Hafsu ne, Warshi ne, Ƙalun ne, duka, kuma ka rushe hadisai. Shi yasa target na sahabbai a yi ƙoƙari a nuna su ma ba kowa ba ne. Shi yasa ake ƙarfafa aƙidar da take zagin sahabbai, take zagin manyan malamai na musulunci. Na biyar, shari'ar musulunci. Wannan shari'a ta musulunci dama sun zo da ƙarfi sun cire ta. Da Bature ya zo ya ce ya yarda a yi shari'a amma ta aure da ta gado. Bai yadda idan mutum ya yi sata a kai shi kotun musulunci a yanke masa hannu ba. Bai yadda idan mazinaci ya yi zina a kai shi a yi masa bulala ba. Bai yadda idan mai aure ne a jefe shi ba. Bai yadda in ɗan fashi ne a kai shi kotun musulunci ta yanke masa hukunci ba. Suka ce ba su yadda da wannan shari'a ba. To ragowar ma da ta ragen, ita ma tana fuskantar ƙalubale. Sai mun samu lokaci wata zan muku maganan ƙalubale 13 da suke cusawa mata. Ƙalubale 13 da suke cusawa mata akan shari'ar musulunci. Daga ciki har da hijabin nan da niƙabin nan. Daga ciki har da aure. Daga ciki har da hukuncin fita. Daga ciki har da waye shugaba a gidan. Daga ciki har da saki. Daga ciki har da rabon gado. Daga ciki har da maganar shugabanci. Cewa dan me gari kamar Kano wanda ke da mata miliyoyi har yanzu ba za a ba hajiya ta zama gwamna ba, ko ba za a ba hajiya deputy gwamna ba.
To waɗannan suna nan aji. Don me za a ce in kayi aure matarka za ta fita sai ta gaya ma? Don me kai kaɗai kake da haƙƙin saki, ita ba ta sake ka ba? Don me an rabon gado za a ba namiji biyu a ba mace ɗaya? Don me za a ce mu za mu su za su dinga za hijabi, mu ba ma sawa? Duk waɗannan suna nan tili. Ita kuma shari'ar ake ƙalubalanta. Don me ɗa zai uba zai takura wa ɗansa ya tafi makaranta? Don me za ka gaura ɗanka mari? Don me za ka yi masa ladabi? In ya kai 8 kawai ya kwashe kayansa ya tafiyarsa. Wannan shari'ar ake yaƙa. Da waɗannan matakai guda biyar: faɗa da Allah, faɗa da Ƙur'ani, faɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗa da sahabbai, faɗa da shari'ar musulunci. Yanzu kun ji wani jawabi da ake kwanan nan, suna ƙoƙari waya Amurka su sawa arewacin Najeriya jihohi 12 da suka ƙaddamar da shari'ar musulunci, ana yunƙurin sa musu takunkumi. Wai takunkumin shine mu 'yan Hizba da muke waɗannan jihohi 12 muna takurawa jama'a. Mu ce wannan yana shan giya a hana shi, wannan yana zina a hana shi, wannan yana luwaɗi a hana shi, wannan zai yi auren jinsi a hana shi. Wai wannan takurawa ce. Kuma a ce wannan ya zagi manzo Allah kama shi, wannan ya zagi musulunci a kama shi. Sun ce ai duk duniya ba inda ake takura mutane akan musulunci kamar yadda muke yi. To da haka wannan abin ya kamata a hana shi. In kuma gwamnoni ba su hana ba, to ainihin za a sa musu takunkumi, duk wani taimako da suke samu daga Amurka za a dakatar da shi. To in wannan ya tabbata, kaga wani sabon ƙalubale ya taso. Wani sabon ƙalubale ya taso. Tun da yanzu kwanan can baya sai da muka kori ƙungiya ta fi 30. Ƙungiya ta fi 30 wanda duk ku san sunansu ba a Kano, waɗanda suka karɓo taimako da ƙasashen Turai da nufin za a taimaka matasa ko da koyar da sana'a ko da ba da ilimi ko da tallafi, amma a ƙasa suna yaɗa jinsi. Shi za ka ji an ce domestic violence, to kaga magana aure ke. In ka ji an ce domestic violence, ana nufin ɗa da mata, yaro da mace. Ma'ana yaronka da matarka kana azabtar da su. ‘Ya'yanmu wai suna shan wahala, matanmu suna shan wahala. Ya kamata Amurka ta zo ta ceci ‘ya'yanmu daga hannunmu, ta ceci matanmu daga hannunmu. Kaga muna cikin hatsari ko ba ma ciki? Amma wa makaru wa makar Allah wa ya aballahu illa an yutimma nurahu wa kariha al-kafir. والدليل قوله تعالى: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. Babu tilas bisa shiga addini, babu tilas bisa fita daga addini. Tunda dai ba mai wani tilas ya shigo mu, ko bai kamata a mana tilas a ce sai mun fita ba. Gaskiya ta bayyana daga halaka. Wanda ya kafirce wa ɗagutu ya imani da Allah, to yayi riko da igiya Allah mai ƙarfin gaske wacce ba ta tsinkewa. Wa haza ma'ana la ilaha illallah, wannan shine fassarar la ilaha illallah. Fil hadis, rasul amril islamu, tushen lamari shine musulunci, wa amuduhu salatu, ginshikinsa shine sallah, wa ziratu sanamihi, kololuwan tozansa, aljihadu fi sabilillah, shine jihadi a tafarkin Allah. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yanzu wannan littafin da muka karanta na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ya buɗe da sunan Allah ya da salati ga Annabi, ya rufe da sunan Allah da salati ga Annabi. Amma a wajen wani fa yanzu aka ce ƙirga makiya Annabi, zai sa Muhammad bin Abdul Wahhab. Wata rana da muka ce wannan littafin kowa je ya karanta shi a cikin gari zai masa amfani, sai wani ya ce, "Ah, mu ga bangon waye shi?" Na Wahabiyawa ne, Muhammadu bin Abdul Wahhab da kansa. Sai na ce to shikenan, yanzu kowa a bashi littafin ya je ya kai wa malaminsa ya karanta a tsanaki, ya faɗi inda Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi kuskuren kawo wani abu ya jingina wa Allah wanda ba haka ba, ko ya jingina wa Annabi wanda ba haka ba, ko ya jingina wa musulunci ba haka ba. Mu ma za mu wurgar da shi, tunda ai ba ubanmu ba ne. Ko ubanmu ne ya zo da rashin gaskiya za mu wurgar. Aka ba da littafin aka rarraba shi a zaure. Shiru. Wani ce shi wannan littafin da gaske ne na Muhammad bin Abdul Wahhab ne? Aka ce wallahi na sani.
Yace to amma mu an ce mana maƙiyin annabi ne, kuma gashi ya ce ilam rahimakallah anna kaza kaza, yi bayanin Allah, yi bayanin annabi, yi bayanin musulunci da dalilai. Yace kai, ya kamata nan gaban an ce wane ya faɗi kaza a bincika, in ba haka ba za a ta faɗa wa mutane fata bayyanu. Wata ran mun yi wannan ko Aisar, muka ce za mu yi wani website sunansa Fata Bayyanu. Shi amfaninsa shine tantance labaran ƙarya waɗanda ba su tabbata ba, musamman a wannan zamani labaran ƙarya sun yawa, sun mamaye social media. Kuma yanzu da yake an samu wata fitina cewa ana ba da kuɗi ga waɗanda suka yi trending, da waɗanda suka samu likers, da waɗanda suka samu subscribers, da za su samu kuɗi da yawa. To kowa sai ya tunanin tunda mu dai mutane me za a ja hankalinsu da shi, sai kowa ke ta fito da abubuwa, ake ta ƙarairayi. Da ƙarairayin aka ga sun daina ci, sai a koma kan AI. Sai a ce wa AI, ga wata magana muna son ka aro mana sautin wane a karanta magana da sautinsa, ko muna son ka ƙirƙiri hotonsa yana magana a ɗora akan sautin a saki a matsayin shi ya faɗa. Bisa nan gaba da bidiyo da audio da rubutu duk ba za su zama shaida ba. So da za a iya rubuta ƙarya a ce wane ne, za a iya yin sauti na ƙarya a ce wane ne, za a iya yin hoto na ƙarya a ce wane ne, za a iya yin bidiyo na ƙarya a ce wane ne. Sannan in ma ba a samu na ƙaryan ba, za a iya yanke farkon naka, a yanke ƙarshen naka, a jona, a edit, a fitar da wani abu. Ko ba a yi duka? Dama na gaya muku na ce za a zo nan gaba da in dai abu ba kai ka ji da kunnenka ba, kaka yadda. In dai ba kai ka ji da kunnenka a gurin mai faɗa ba, kana zaune, to komai aka kawo maka recording na audio ko na bidiyo, to kaka yadda sai ka bincika. Ana tazwir, ana rage farko, ana rage ƙarshe, ana ɗorawa, ana ƙirƙirar sauti, ana ƙirƙirar hoto, ana ƙirƙirar bidiyo. Yanzu wani ya ga dama sai ya maka bidiyon da kawai zai aje hotonka sai ya ce wannan ina son mata uku zo su rungume shi. Wai ga matan sun fito kana dariya sun rungume ka suna maka kiss, ko baka san su ba, san ka ba, ku taɓa haɗuwa ba. AI ana wannan. To wannan AI din ma fa wanda ba a biya ba ne, irin na gama gari ne. Idan ka samu strong din wanda ake biya mai ƙarfin na kuɗi, wallahi sai ya maka fiye da haka. Akwai wanda yake gaya mana an gayyaci wani malami ya lacca a Amurka, sai zo bai samu damar zuwa ba, wani markas. To ɗansa yana karanta harkar kwamfuta, sai ya ce baba, laccar da ka rubuta turo min ita. Sai ya tura masa ita a rubuce, sai ya ƙirƙiri uban. Ya ƙirƙiri uban, aka sa shi a jikin sikirin ɗin wajen taron, ya zauna a kan kujera, sai ya ce wa AI ina son ya karanta wannan takardar da sautinsa. Shikenan kawai sai ya kama karatu, sai gashi a zaune a cikin sikirin, jama'a suna kallonsa yana gabatar da lacca, kuma yana gida shi ma yana kallo. Ba shi ba ne. Ko kun sai yanzu an fara tunanin yadda za a ƙirƙiri wasu mutane da za su yi wasu harkoki. Kamar misali a ce 'yan majalisa, ba sai an je majalisar ƙasa ba, za a iya kowa ya zaunar da wani akan kujerarsa, ya zama cewa daga nan ake majalisar. An yi mace ma da za ka siyi mace, ka aje ta a gida, duk abin da kake so za ta yi ma. An yi ma'aikaci da za ka siyi ma'aikaci robot, ka aje shi a gida ya maka wanke-wanke, ya maka girki, ya maka kwalliya, ya maka kaza. Akwai mai yin noma ma, robot za ka siyo ƙwaya ɗaya sai ya maka noma, ya nome maka gonan nan. Akwai ƙwaya ɗaya wanda zai maka aiki a gida, ya maka aiki a kaza. An yi ma yanzu ana na gazatan nan gaba dukkan subject ɗin da ake a jami'a da karatun jami'a kusan kaso 75 zai rushe. Domin yanzu ka zo ka ce ka shiga wani strong AI ɗin, ka ce ni ɗalibi ne ina son in koyi turanci, ina son ka ƙirƙira min manhaja na koyan turanci da malami da tambaya da komai, zai ƙirƙira maka manhaja haka zama bature. Ba ko kwabanka, ba aji, kuma ba makara, kuma ba da maki, kuma ba asara. Ku ta hira kana yi yana gyara maka haka zama baturen gaske. Za ka ce ina da fili 50 by 50, ina son gida 3 bedroom da banɗaki da kicin da kaza da kaza, zana min AI.
Sai ya zana maka, gaya mun cost ɗin abin da zai ci na bulo da dutse da siminti da bulo da kuɗin da za a kashe, ya rubuta, ya kai printing, kawai ka je ka gabatar. Yanzu masu irin wannan sana'a nan gaba ba sai dai su kama wani abin ba. Allah, kuna ga abin kamar wasa, tafiya yake kaɗan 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 kaɗan, ana shigo da abubuwa. To nan gaba ɗan adam zai zama bai da aikin yi, bai da aiki, bai da sana'a, bai da hanyar samun kuɗi, saboda an ƙirƙiri injinan duk da za su yi waɗannan ayyukan. To daga nan sai ƙiyayya da gaba da fitina da tashin hankali ya yawa tsakanin jama'a, saboda an kakkashe hanyoyin sana'a, an kakkashe hanyoyin ilimi, an kakkashe hanyoyin koyo. Duk hanyoyin koyo sun zama kowa ma zai iya koya a hannunsa. To ina wani ake buƙatar wani malami? Wa ake buƙatar sai ya je wata makaranta? Gashi akan tafin hannunka. Dama malamin shi ma a littafi zai karanto, wato an ɗau littafin malamin an saka ma anan. Research zai yi, ga me research ɗin nan. Malamin jami'a me yake yi ne? Abu uku fa yake yi: teaching, research, community service. To ga su a hannunka. Me ake wa ɗalibi? Learning, research, character. Ga su a hannunka. Su kake ake duba a baka sakamako. A ce learning ɗinka ya yi kyau, research ɗinka ya yi kyau, character ɗinka ta yi kyau, ungwa digiri, ungwa PhD, ungwa masters, ungwa professor. To sai aka waye gari yanzu waɗannan duk ana yin su available. Da giga ka guda ɗaya sai ka shiga duka waɗannan abubuwa. Karatun da yanzu tajawidi ma yanzu da kake gani, an ƙirƙiri wani fasaha da zaka zo ka karanta aya ya ce maka ka saba can, ka yi tafhimi a can, ka yi tarqiqi a can, ka yi gunna a can, ka yi kaza, ka yi kaza. Saboda haka malamin ka zai dinga koya maka karatu kyauta, tartil. Duniya ina ta dosa? An doshi wani guri aka rama kalla. Mun gama da littafin Al'usulus Salasa. Abinda muka faɗa daidai a cikin Allah ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Abinda aka ce ayi, Allah ba mu ikon yi. Abinda aka ce a bari, Allah ba mu ikon bari. Allah tabbatar da mu akan tauhidi, ya raba mu da shirka. Tabbatar da mu akan sunna, ya raba mu da biɗa. Tabbatar da mu akan ilimi, ya raba mu da jahilci. Ya raba tabbatar da mu akan adalci, ya raba mu da zalunci. Ya tabbatar da mu akan daidai, ya kare mu daga kuskure. Ya tabbatar da mu akan shari'a, ya raba mu da bata. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.